Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Samari masu aikata istimna'i, a wannan bidiyo za mu faɗi maganin istimna'i daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Istimna'i shine sai ka samu saurayi yana ta wasa da gabansa jama'a har ya fitar da mani. Wannan shine istimna'i, haramun ne jama'a, bai halatta ba a cikin addinin musulunci. Abinda Allah ya faɗi jama'a shine dangane da biyan buƙata ta sha'awa, har mata ku kiyaye, mata suna istimna'i jama'a. Ita kuma za ta tsoma yatsanta ne a gabanta har ta fitar da mani. Wannan ma haramun ne, domin Allah ya ce wa man ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Ya kai namiji, Allah ya ce koma bayan abin da ya halatta maka a Alƙur'ani guda biyu na biyan buƙata ta sha'awa, duk abin da ka je ka biya bukatanka koma bayan wannan, Allah ya ce fa ulaika humul adun. Allah ya ce irin waɗannan fa 'yan ta'adda ne. Ka yi ta'addanci, ka zama ɗan ta'adda. Allah ya tsare mu jama'a. Da aka istimna'i haramun ne. Abin da kawai ya halatta ka biya bukatarka shine matarka ta aure ko kuma baiwarka. Kun ga yanzu bamu da bayi jama'a. Kaga ba bayi da ce mata aure kawai shikenan. Ya wurin biyan buƙata kenan. Sai sa iyaye ku kuma ku ji tsoron Allah iyaye. Wallahi za ku shiga wuta fa in ba ku yi wasa fa. Kwarai da gaske. An zo neman auren yarku, kun bi kun cika aure da al'ada. Manzo Allah bai kawo al'ada ba. Annabi ya kawo sadaki ne jama'a, yaro ya biya sadaki. Aje a ɗaura musu aure, matuƙar yaron ya cancanta, yana da hankalin shi, ba shashasha ba ne. Haka annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce illa takun fitnatan fil ardi. Ma'ana wanda ya zo neman auren yarku, annabi ya ce ku bashi aure. Kun ga samari, kun ga manzon Allah kenan. Ya ce a ba da aure in kun zo nema, annabi ya ce ku ba su. Allahu akbar. Sai sa ba mu da kowa irin annabi ne, mai gidanmu kenan. Wato mu ana cewa annabi ɗan gatan Allah, haka ne. To mu ma fa 'yan gatan manzan Allah ne fa. Annabi ya gama mana komai jama'a, mu ma 'yan gatansa ne. Allahu akbar. Annabi ya ce duk wanda ya zo neman aure a bashi. Har annabi ya wata mummuna addu'a a ƙarshe ce illa takun fitnatan fil ard wa fasadun kabir. Ma'ana ku ba da auren nan ko wani masifa da bala'i, fitina ta faru a bayan ƙasa jama'a. Shine kamar zinace-zinace. An zo neman auren ‘yarka, ka ƙi ka ba da auren. Daga ƙarshe sai ‘yarka ta samu kanta a halin sha'awa. Wani ya zo ya ɓatar da ita, ya je ya zina da ita. Shikenan kun ga ɓarna ya faru. Amma da ka yi mata aure ka rufe ƙofa, shikenan. Haka namiji ma a ƙi mishi aure, kana ganin ɗanka zikau, kana ƙyale shi sai ya gama makaranta, wallahi wauta ce. Ubanni ku ji da kyau, wauta ce. Ka ce wa ɗanka ya gama makaranta zai aure, a'a, ka ce dai sai da ya balaga za ka yi mishi aure, to shine gaskiya. In ba haka ba yana balaga ya zama riƙaƙƙe, za ka ga ya zama mayan 'yan mata. Kai kuma kana can kana ta shirme, yana can yana ta zinansa, kai kuma kana ai sai ya gama makaranta. Wallahi a wuta za ka ji ka. Dan kai ka ɓata mai lokaci, ka hana shi ya aure, sannan kuma ka ainihin kai shi zuwa ga aikata zina. Dan da an mishi aure, samari da yawa jama'a da an musu aure fa ba za su yi zina fa. Wani ya ce min malam na matsu ne sosai sai na je na yi zina. To dai ba hujja ba ne ka shiga uku ka yi zina, sunanka mazinaci. Ubanka ma shiga ciki da ya ƙi maka aure. Ƙwarai da gaske. Matuƙar dai babu dalilin ƙin yin auren, haka kawai shegantakan iyaye, to za ku shiga wuta. Haka Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare kanku da ku da iyalanku daga ina? Aka ce daga wuta. Jama'a, wannan ita ce gaskiya. Ina fata an fahimta. Da haka a aurar da yaran nan, kamar yadda Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce a aurar da su, a aurar da gwagware jama'a. Ka tsaya kana ta ɓata a kanka lokaci, kin tsaya kina ta ɓata a kanki lokaci, wai ki gama makarantar sai ki zo ki mutu, ki gama makarantar sai ki zo ki rasa aiki. Ina masu karatun boko sai ki rasa aiki, Allah sarki. Sai kuma lokacin kina neman miji, shi ma mijin ya yi saboda jikinki yayi sanyi, yanzu ba mai sha'awar ki. Haka zaki ta neman miji haka wahala, kin zama shashasha baki da tunani. Eh da gaske wallahi.
Allah ya tsare mu jama'a. Da haka kowa ya aure jama'a. Manzo Allah ya ce jama'a ga maganin istimna'i kamar yadda na faɗi. Manzo Allah ya ce duk wanda suke istimna'in nan mazan su da matan su. Ga hadisin annabi da zai warkar da ku daga istimna'i. Annabi ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Annabi ya ce duk wanda ya samu dama daga cikin ku, annabi ya ce ya aure. Kaga annabi ana hadisi yana ce maka kai aure kai tsaye, kana samun daman ka kai aure, me zaka tsaya jira wani karatu wani kaza kuma kai aurenka in ka samu dama, ke ma ki aurenki. Ku daina bari ana ɓata muku tunani. Turawa suna saka muku irin tunaninsu. Kai wani irin wawa ne zaka dinga ɗaukan tunanin wani wadda da kai da shi ba ɗaya bane, shi arne ne kai musulmi ne, kuma kana rayawa a cikin rayuwarka. Ka ce mun zaka ci riba ko kuma ka ce abin zai daidai? Wallahi ba zai daidai ba. Shine sai ka je ka lahira sai Allah ya gasa ka saboda kai ta kwaikwayon arna. Manzo Allah hana kwaikwayon Kiristoci da Yahuda, ba a kwaikwayon su. Kai kuma rayuwanka gaba ɗaya in ba abin da Yahuda nan suka yi ba da Kiristoci baya burge ka. Gaba ɗaya ka koma shashashen musulmi. To fa sai wuta kuma. Allah kuma ya tsare mu daga shiga wuta jama'a. Dan haka mutane sai su kiyaye ƙwarai da gaske. Annabi ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Annabi ya ce kai aure. Annabi ya ce fa innahu, domin auren nan fa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, yakan ainihin kange idanka daga kallon haramun. Kana dan kallon mata kir ka ce ta haɗu. To in wannan na kuskure ne ba laifi, za a yafe maka. Amma wallahi ka ƙara kalla ta biyu, kana kalla kana jin daɗi, kai yarinyar nan akwai hips, yarinyar nan akwai breast, kana ta kallanta kana jin daɗi. Haramun ne, bai halatta ba. Karanta suratul Nuri, Allah ya ce ku yi haka. In ka kalla na kuskure na farko shikenan, amma ta biyu fa jama'a, yanzu fa samari har BF suke kalla, bluefin, yana kallon tsarecin mata saboda yana da sha'awar mace, yana son aure jama'a. An ƙi a yi mishi aure da al'ada da uban shi da uwar shi da mutanen garinsu su ne dalilin hana aurensa. In ba haka ba dai gashi nan dai manzon Allah kan cewa yake ku yi aure, ya ma'asharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ɗazu muka karanta wani hadisi game da mata, annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu khulquhu fazawwijuhu. To wannan fa shine fa na annabi fa. To duk waɗanda ba na annabi ba jama'a bala'i ce. Shine yanzu muke ciki ai bala'in. Daga ciki shine ya haifar mana da wannan istimna'i, daga ciki shine ya haifar da waɗannan zinace-zinace da ake, shine an kibin na annabi ne. Mai gida kenan. Duk wanda ya bar na mai gida jama'a, kai Allah kar ka sa mu bar bin manzon Allah a duniya. Duran da ka tsinci kanka ka daina bin annabi, wala ka bata, ka lalace. Ka faɗa a kowa, ka rubuta, ka samu ka ce na lalace, ka rubuta ka ajiye saboda ka bar bin annabi. Wala ka lalace kuma ka shiga uku, kuma ka dinga shiga bala'i kenan step by step. Bala'i daga wannan step din sai wannan, sai wannan, sai wannan ta bala'i, saboda ka sake shiryan annabi. Allah ka tsare mu. Jama'a, annabi ya ce duk matashin da ya samu dama ya aure. To ka ji abin da ya sa na ce maka maganin istimna'i shine aure. Jama'a, aure. Kana yin aure zaka tsaya wani istimna'i ne? Istimna'in banza. Haka ne, ai na san haka ne ko haka ne. Na ari bakinka, na ci maka albasa. Istimna'in banza. Ana maganan aure, istimna'in banza. Wallahi haka ne jama'a. Bari ma gaya muku wani sirri ko, sai ka aure zaka san cewa mace da zaka je ka biya buƙatarka wala tafi istimna'i. Zaka samu gamsuwa ƙwarai da gaske. Saboda Allah ya ta ne don ta gamsar da kai din ai. Da haka za ta iya gamsar da kai ƙwarai da gaske. Shi kuma wannan istimna'i da kaje kana ta goga hannunka hannun gardi malam. Wato jama'a, istimna'in nan ko yana da illoli ma, sai ka je wurin masana zaka ji illolinsa. Saboda ka zo ka riƙe hannunka gam ne haka. Abin nan penis ɗin naka ka riƙe shi, azzakarinka kenan ka riƙe shi gam kana ta gogawa. Malam ba dole sha wahala ba, ya lalace, ya lagube, ya zama abin nan menene haka dai masana sun ce illolin shi da yawa, har saurin inzali yana sakawa. Har haifuwa yana hana fa jama'a. Kawai gari baka haifuwa, ka ƙarshen cuta, ka cuci kanka gaba ɗaya.
Allah kuma ya tsare mu jama'a. Da haka duk wanda yake so ya bar istimna'in nan jama'a, sai ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya yi aure. Wannan shine shawaran da manzo Allah sallama ya baka. Annabi ya ce idan kuma baka samu daman auren ba, a gaban hadisin annabi ya ce wato ka kama azumi. Matasa, azumi ba wai yana cire sha'awa ba ne, amma yana rage kaifin sha'awar ne. Shi na annabi ya ce ka kama azumin ka, ka ji tsoron Allah. Ka istimna'i kenan bai halatta ba. Kaga da istimna'i ya halatta, sai annabi ya ce maka ka kama istimna'i ka rage zafi. Amma annabi ya faɗa ba jama'a, bai faɗa ba. Ina fatan an gane, istimna'i haramun ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan nake cewa wasu subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.